Ladidi.
Ah, haba ma, haba malam. Malam, me ya fara haka saboda Allah da Kuka, haba.
Haba Lado. Haba Lado, kai baka da labari abin da ke faruwa arewacin Najeriya? Baka da labari abin da ke faruwa Sokoto?
Na sani.
Baka da labari abin da ke faruwa Katsina?
Na sani.
Baka da labari abin da ke faruwa Zamfara?
Na sani.
Shekara da shekaru Maiduguri.
Haka ne.
Barna ta rushe. Ga wani can lafiya lau. Ga Fatakon lafiya lau. Ga Anambra lafiya lau. Lado.
To kuma
Saboda Allah da yanzu ni arewa zan bari, zan bar arewacin ƙasa in koma kudancin ƙasa.
To saboda me?
In kana tafiya da ni, bismillah, in baka tafiya da ni, ka kama gaban ka.
Ni ma da ma akan hanya nake.
Kaga ga uwar gida Ban ga zama ba arewacin Najeriya, ba zan iya zama ba.
Eh, na gani. Ni kuma gidan ma ba zan koma ba, mu tafi kaji.
Za mu tafi.
Mu tafi, mu je.
Za mu tafi. Dawo daga nan. Lado, ka bani yi kuka.
Yanzu abin da nake so da kai, mu tafi tasha, mu je mu samu mota, mu hau mota mu tafi, mu tafi mu kudu, mu je mu huta. Saboda wannan masifa ta arewa wannan ta ishe mu haka.
Rike man jikata.
To.
Uwar gida, mu tafi, ya kawo shawara.
Mu je.
Oya,
mu je, kaga hanyar nan, mu je, kar ka manta hanyar. Mu je hanya kai, ni kukan ne bana so naga kana yi ne. Ni Damuwa ta kenan.
Lado. Ba dole in yi kuka ba.
Ka daina yin kukan nan.
Gaba ɗaya arewacin Najeriya ya ruguje. Na rasa suwa suka lalata mana arewacin ƙasa.
Shugabanninmu ne kawai.
Wa suwa ne kenan?
Shugabanninmu ne mana.
Wayo Allah.
A kai.
Eh.
Wai kamar na Ladidi.
Wallahi ni ne na Ladidi.
Lado.
Wala ga Lado.
Barka da huta.
Yawwa.
Wallahi tafiya za mu yi.
Wallahi aike na aka yi ta nan wajejen, malam ya aike ni, shine na dan biyo na.
Wayo Allah.
Wani ke bawali.
Wayo Allah.
Salamu alaikum.
Barka da lafiya lau.
Yawwa.
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Ina yini? Lafiya dai na gan ku haka.
Wallahi tallahi. Eh, mai agwagi.
Yanzu tsakani da Allah.
Eh.
Ni matsala ta da kai, idan mutum zai maka magana sai ka dinga abubuwaye wanda mutum ba zai gane ma'ana.
Ba laifi na bane, mai agwagi.
Laifin wane ne?
Zama arewacin ƙasar nan ya gagara. Kano, Sokoto, Zamfara, Maiduguri, Adamawa, Yobe. Yanzu Katsina ta gagari zama gari na, an maida shi kufai. Baka da labari, mai agwagi?
Ina da labari.
To yanzu saboda Allah da Annabi, a ce matsayin garin shugaban ƙasa Katsina. Katsina, yanzu Katsina ta zama dandalin ta'asa, mai agwagi. Gwamnatin nan mi take mana?
Kai dan tala, je ka ce wa malam gani nan zuwa da Allah.
Mi take mana?
A dan Allah.
Eh.
Ka tsaya ka lura da kyau da idon basira.
Ina lura.
Ni kukan ne bana so naga kana yi.
Ni ma ba na son kuka.
To na bari.
Yanzu duk abin da gwamnatin nan take yi, shin ba ta yi ma ƙoƙari ba?
Gwamnati mi take yi?
Yanzu so kake yi a ɗauko bindiga da mota a zo ƙofar gidanku a yi gadinka?
Eh. Eh.
Dole he ka tashi tsaye. Ni ma na tashi tsaye. Na Ladidi.
Eh, mai agwagi.
Allah dan Annabi ka daina wannan kuka.
Na bari.
Kana ji na ko?
Eh, ina jin ka.
Kowace gwamnati akwai fa da jarabtar da Ubangiji Allah yake mata.
Wannan gaskiya ne.
Wannan kuma gwamnatin irin jarabtar da Allah ya yi mata. Abubuwan da ya kamata mu ringa lura, na Ladidi. Shin menene ya kamata mu yi a gaba? In nan baya an ɓata, to mu yi tunanin gaba mu gyara.
Wannan gaskiya ne.
Kaga in ka gyara gidanka, ni ma na gyara gidana, za a samu sauƙi.
Haka to yanzu.
Amma yanzu ka ɗauki ka ce wai ka tashi daga nan ƙasar mu mai albarka ka koma ƙasar kudu.
Yanzu mai agwagi.
Inda za a binne ka wai an saya ba.
Mai agwagi, na ji bayanin ka lallai.
To.
Kuma mun fahimta. Dan Allah dan Annabi, ni da Lado.
Wallahi tafiya za mu yi.
Da uwar gida na Ladiduwa. Mun riga da mun shirya barin arewa, ka haƙura kawo gaban mu.
Mu mun tafi.
Ku da kuke nan wurin, Allah jikanku.
Mutuwa za mu yi?
A kun ma mutu.
Yo, ai mutuwa za ku me rage.
Ai kun ma mutu.
Allah sarki.
Arewacin ƙasar nan haka gare mu.
Allah, Allah kai ma gwamnatin nan albarka.
Amin, amin.
Allah muna roƙonka, Allah ka sa kada wata gwamnati ta zo mu ce kwada gwamnatin baya da wannan gwamnatin. Allah kawo mana gwamnati da tafi wannan albarka. Yanzu
Ba mun Ni ko me za ka faɗa?
Na Ladidi, ni ba za mu zauna a garin nan.
Wallahi ba za mu zauna.
Ba za mu zauna a arewacin Najeriya ba. Zai yiwu ana muna ji muna kallo ana kashe yan uwanmu muna ji muna kallo ba. Na Ladidi, abin da nake so da kai, mu tafi mu rabu da shi.
Yanzu kana ji?
Eh.
Bari mu gaya mashi inda za mu ta saboda halin rayuwa.
Eh.
Katsina, Kano, Sokoto ya gagara, arewacin ƙasa ƙarshe. Za mu koma Ko Fatakwal, ko Anambra, Onitsha, ko Lagos, za mu zaɓi ɗaya mu koma mu ga tunda can ana zaune lafiya lau, ba faɗan ta'addanci, ba addini, Ba kidnappers, babu komai a kudancin ƙasa.
Nan ma dai cibiyar kasuwanci. Ba kidnappers.
Can za mu koma kawai, ka haƙura ka ban mu.
To a tun abu ɗaya da je ka lissafo abubuwan nan, na ji daɗi. Amma tun da can ɗin ma akwai mutuwa.
Akwai mutuwa kan.
Yawwa, akwai mutuwa ko?
Akwai.
Akwai.
To abin da nake so da kai, ka sa a ranka. Kai musulmi ne, ni musulmi ne.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ko ina za ka haɗu da jarabtar Ubangiji. Ina gudun kada Allah ya jarabce ka da wata jarabta wadda ba za ka iya tsallake ta ba fa.
In Allah da babu In Allah da babu komai.
Na Ladidi. Na Ladidi.
Tunda har muka tsallake wannan wadda ke faruwa a arewacin ƙasa. In Allah da babu komai.
Rabu da na Ladidi, mu je mu je, rabu da shi.
Ka ba mu wuri.
Je ka.
Wallahi.
Wallahi mu sai mun tafi.
Wallahi sai mun tafi.
Kun san Allah.
Ya haƙuri.
Eh, mun san Allah.
Mun san Allah tun kafin a haife ka.
Kun ga wannan tafiyar da za ku yi, muna cikin garin nan sai kun dawo kun same mu.
Lafiya lau za mu zauna a can.
Eh, idan an gyara ba, in arewaci ya zauna lahiya ba, amma haka ba za mu dawo ba.
Ina.
To ba da nan.
Mu mun ba Allah ji kanku.
Allah ji kanku ku da
Yanzu tsakani da Allah, tsakani da Allah, mutum ya bar mahaifarsa. Dan Allah dan Annabi, ka bar mahaifarka ka ce za ka tafi wani gari. Sun manta wannan ayat ta Alƙur'ani da ake magana a kanta.